Tofa babban magana, hukuncin ɗaurin shekara 8 a gidan yari da tarar kuɗi sefa miliyan 125. To, babban magana, wasu kaya sai amali. Baltazar ke ga da kuke gani, wanda 'yan Afirka suka ba shi kambu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a ranar 26 ga watan Agusta, shekara ta 2025, a cikin wannan watan da muke kenan, wata babbar kotu a ƙasar Gine ta yanke ma shahararren daraktan hukumar bincike na kuɗi na wannan ƙasa hukuncin ɗaurin shekara 8 a gidan yari da kuma tarar kuɗi sefa da za su kai kimanin miliyan 125, wanda kowa ya fi sani da suna Baltazar. A shekarar da ta gabata wani mummunan bidiyo suka bayyana a cikin duniya a cikin social media na wannan ɗan talikin wanda yake lalata da mata yana more su, waɗanda waɗannan bidiyoyin kimarsu da yawansu ya kai wajen bidiyo guda 400. Amma fa masu kallon mu da sauraron mu, hukuncin da aka yanke mishi ba yana da alaƙa da waɗannan matan da ya yi wannan lalatan da su ba har aka ga waɗannan bidiyoyi. A'a, ana tuhumar shi ne da almundahana da kuma ɓata dukiya na ƙasa, saboda shi ne darakta wanda yake kula da kuɗi na wannan ƙasa, duk ɓangaren abin da shafi harka na binciken kuɗi, to shi ne shugaba. Don haka kenan duk wasu kuɗi na ƙasan ya san maɓuɓɓugarsu. To ana zargin shi da yin almundahana da kuma yin babakere. Shin menene ra'ayinku game da wannan hukuncin da watan kotu ta yanke ma Baltazar, hukuncin ɗaurin shekara 8 da kuma tarar kuɗi sefa miliyan 125? Akwai bidiyo da na yi dogo game da wannan bayani da kuma bayani na wata 'yar gwagwarmaya ta ƙasar Afirka wadda ƙasar Nijar ta bata fasfor na diplomatic. Don haka masu kallon mu da sauraron mu, sai ku garzaya da gudu ku je a channel kinmu na YouTube mai suna Al-Amin Ali. Kun san bana sa dogon bidiyo a TikTok. To bayani na Baltazar da kuma na shugaban ƙasar Amerika da ya ce ba ruwan shi da ƙasashenmu na Sahel sai dai kasuwanci, da ma batun wata 'yar gwagwarmaya da ƙasar Nijar ta bata fasfor na diplomasiya da kuma mukami da gurbi a fadar shugaban ƙasa da za ta ringa ba da shawara. Ita fa ba 'yan Nijar bace ba, amma saboda gwagwarmaya da abubuwa da dama, ku dai ku zo a cikin YouTube ku saurari wannan bidiyon. Amma mene ne ra'ayinku game da wannan hukunci da kotu ta yanke ma mai girma mai daraja Baltazar, shugaban 'yan jima'i? Salamu alaikum.